Rubuta ka ajiye, ka bar mai 'ya'yanka wasiya. Duk duniya ba abun da ya fi girman barazana a kanka kamar laifi da kake yi. In duk garin nan makiyanka ne, na rantse da Allah ba abin tsoro ba ne kamar ka je ka buya kai laifi. Duk duniya ba abin tsoro a kanka, na rantse da Allah, kamar rashin daidai da kake yi. Duk duniya ba abin da ya fi barazana ma kanka, duk duniya ba wani abu da ya fi maka barazana akan kowane maki kamar sabon Allah da kake yi. Kar ka ɗauka kana da wata matsala, laifuffukanka su ne manyan matsalanka. Kar wani abu a rayuwa ya dinga baka tsoro kamar saba ma Allah da kake. Zai je ya dawo, shi bai taba tafiya bai dawo ba. In kaga bai dawo ba, ka tuba, an rufe wannan fayil. Ita rayuwa, wadda ya waye ya fahimci rayuwa da kyau, ko ba mai tsoron Allah bane, yana gudun yin sharri a cikin al'umma, domin tsarin rayuwa kawai ta tabbatar abin da ka shuka shi za ka girba. Ba dama ka shuka dawa ka zo ka girbe masara, ba dama ka shuka dawa ka girbe shinkafa, kuma ba zai yi ka shuka shinkafa ka girbe dawa ba. Duk abin da ka bisne kai za ka zo ka girbe kayanka. Allah ya ce to labarin zai zo, zai zo. Allah ya ce zai zo. Sun karyata, ya zo ko bai zo ba?